Akan cewa wannan abubuwa suna da mahimmanci fa, za Allah ya kwaɗaitar a kansu. Yawan nafila yana daga cikin abin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji ƙaran takalmin Bilal a cikin gidan aljanna. Ƙaran takalmin Bilal a cikin gidan aljanna. Kaga wannan yana daga cikin abin da zai ɗaukaka mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa in dai ya kasance mai yawan nafiloli ne, Allah ya ce in ya ci gaba da yin nafila, to ni kuma za ni so shi. San Allah, ba san wanga ba ko wanga ko wancan ko wani, Allah ne zai so ka. Idan ka samu soyayya Allah, bawa, ka samu tsira. Ba ka buƙata da soyayyar mutane. Soyayyar mutane mafi yawa hayaniya ce. Yau in mutum ya so ka, gobe sai ya zage ka. Amma idan Allah ya so ka, ka samu tsira. Shi yasa muke jan hankalin masallata wa'anda suka rungumi kasuwanci kamar ibada. Kasuwanci yana hana su zuwa masallaci da wuri. Kasuwanci ya sa ka kai kullum kai musu buki ne. Abinda ba wata riba ba ce ma adda kai a yanzu, wahala ce kawai. Duk wani mai siye da saidawa da ma'aikaci, wahala ce kawai, artane ne ke gani. Bashi mine ne. Hanya guda ce yanzu mutane kamata su bi, babu kamar hanyar da za su yi su samu rabo lahira. Dan rabon duniya wannan da kake gani, gaskiya ba da cewa babu rabo, amma wallahi tallahi kalla da mutumin da zai bi ta hanya sak ya je inda Allah yake so. Mafi yawa hanyoyin mu duka haɗe suke, sai ka ci wanga haram kin ka raba da halal kin nan, ka je can, ka je can, kama kame ne kawai. Saboda haka mu sani akan cewa manufanmu a nan duniyar ga, manufata a nan rayuwar ga, manufar ku a ga rayuwa shine samun tsira lahira. Duk abin da Allah ya baka, ya baka shine don ka nemi lahira da shi. In ka ce ka ɓata lokacinka a nan ko kuma neman kare abin da Allah ya baka a nan, to kai da wannan abun gobe sai ya kasance kuna da adawa, ina ma a ce bai zo maka ba. Shi yasa wa'anda suke wasa da sallah, ba su kama lokacin sallah da muhimmanci. Kullum kai kana masubuki, kullum kai kana baya, kai kullum baka nafila, raka'a ta nafila babu, an yi sallama fet ka tsere, baka da lokacin wa'azi, baka da lokaci, babu ta yadda za a imanin ka ya hau. Ko ka ce kana da imani, ƙarya kake. Da hannun abubuwan da suke ƙara imani kai baka da su. Rayuwa in ka ba Allah sauƙi take, in ka sa wayanka kuma ka sha wahala da ɓata lokaci da gajiyar da kai. Allah mai iko ne, ji ko baka aikin komai, Allah sai ci da ka, babu ruwan shi ka shan yawa. Akwai mutane da yawa da suke samun rayuwarsu ba sai sun sha wahala, cikin sauƙi Allah ke ba su al'amura. Wani za a kawo duniya a bashi amma bai huta ba, ga dauɗa, ga shi shi bai ci ba, wani nashi bai ci ba, abin ya mishi yawa, kame kame, ba addini cikakke, ba alheri cikakke, ga shi nan dai kawai dai azaba ce ake mishi. Shi kuma ya kasa gane akan cewa cikin azaba yake, sai ya riƙa gani kamar cikin daɗi yake. Wani ya zo zanna wallahi bakin shago sai ƙarfe 1 ta dare ta gidan shi. Da Allah zo na rayuwa ce ƙarfe 1 ta dare, 1h du matin. Tun ƙarfe 6 ka fito sai ƙarfe 1 ta dare ka koma. To ina rayuwa take haka? Fi sabilillah, wannan rayuwa ce? Wannan ba rayuwa ba ce, kai baka shi daɗin duniya ba. Wahala ce kawai ka sha kawai. Shi yasa mutane mu rage gurance-gurance a cikin wannan al'amura. In muka ba Allah, Allah zai sauwaƙa mana rayuwa. Saboda haka wannan sallah da nafiloli da ibada da bata lokaci, to Allah Ubangiji madauki sarki shi ma sai baka dama. Amma da yawa daga cikin mu za ka suna kasala da addini, ba karatun addini, ba buronka da sallah lokaci, nafiloli wa'annan baka yin su, la na dare wala na sahi. Farin da aka zo in liman ya fara, kana Allah Allah ya yi sallama, kana rige rige ina ne masallacin da ake yi da sallah minti 2, Ka tsallaka ka hau moto minti 3 ya kai ka masallacin, a yi da sallah ka dawo minti 6, kafin ka zo kuma inda kake gudu kuma na ma da sallah. To da Allah shi wanga haka ne, wai shine cikin tunanin mutane gudu da ɓata lokaci a cikin mi a wurin addini. To da Allah wanga rayuwa yaya ne za a kasance? Lahira wannan ita ce za ka sa gaba. Duk abin da ka ga bai shan ka ga lahira to shaha mai ko aboki ne ko mata ce ko dukiya ce, duk abin da kaga baya shan ka ga lahira yana ƙara maka son duniya, to ba shi lahira. Wannan.